Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai kayatarwa da nishaɗantarwa. A tare da ni ina da sabon bako wanda na kawo muku wanda za mu tattauna. Kun san an ce waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. Ko za ka iya gaya ma like mutane sunanka?
Eh, zan iya gaya musu sunana mana. Eh, gaskiya wasu sun fi sani na da Nazifi Breaker, amma sunana Nazifi.
Nazifi Breaker.
Haɗari.
Shin za ka iya gaya min ta inda ka samo Breaker aka adding maka like akan sunanka, sunanka Nazifi, sai aka ƙara maka Breaker, kuma a iya sani na shine Breaker daban kuma kai daban. Za ka iya faɗa min ta yadda ka samo wannan Breaker?
Eh, zan iya gaya miki mana, ai abu ne simple. Dalili na na samun Breaker saboda muna kama.
Kuna kama da Breaker?
Aka ce ba.
Kuma are you sure kuna kama da Breaker?
Mutane ne suka ce.
Ok, mutane suke faɗa cewa kai kana kama da Breaker. Ina godiya masu kallo, ku za ku mana alkalan. Tambayan da zan maka a nan shine, Nazifi Breaker, kamar yadda aka ce kana kama da Breaker. Ka san shi Breaker like yana da farin jini na 'yan mata sosai. Ban sani ba ko yanda kake kama da shi ko kai ma kana da irin wannan farin jini, shin 'yan mata suna bin ka ko ba sa bin ka?
Amsa kike so in baki?
Amsa nake so ka bani.
Yanzu tsakaninki da Allah, baki ji kina so na a ranki ba?
So me zai sa in ji ina son ka a rai?
No, ki faɗi gaskiya.
A no, babu abin da zai sa in ji ina son ka a rai.
To, na yarda. Baki ji kina so na ba.
Ko dai kai ka kyasa dai. Zai iya yiwuwa kai ka kyasa, inda ni na kyasa. Ni zan fara ce maka baka ji a ranka kana so na, amma fa kai ka fara cewa bana ji a raina ina son ka.
Kina ji?
Ina jin ka.
Ina da yaƙini a kaina ne, shi yasa na faɗi miki haka.
Ok, shi sa ka faɗa kana da yakinin cewa idan duk macen da ta ganka.
Za ki iya jin kina so na.
Eh, like kana da yakinin cewa duk macen da ta ganka za ta ji kawai ka burge ta, tana son ka?
No, ba wai ai kowace mace ba, kin gane?
Eh.
Saboda ba zai yiwu dama Hassan da Usaini ma halin su ya zo ɗaya ba.
Eh, haka
Kin gane? Dole wata za ta ji tana so na. Ni ma kuma dole zan ji ina son wata.
Oh, to yanzu dai kana faɗa musu cewa audience ya ce ya ji a ran shi. Like kun gane ya squeeze magana ne, ji yake a ran shi yana so na. To ya rasa ta yadda zai faɗa, shine yanzu yake faɗa cewa ni ba na jin a raina ina son shi. Back to the point. Tambayan da na maka shine, shi Breaker yana da farin jini, mutum ne wanda Allah ya mishi farin jini na 'yan mata. Kowacce tana jin a ranta tana son shi. Kai har akwai wanda na sani ma har zazzaɓi suna yi saboda son Breaker.
Allah.
Eh mana, shin kai kana da wannan farin jinin tunda ka yi kama da shi kuma ana kiranka da sunan shi still?
Eh to, gaskiya alhamdulillah ina da daidai gwargwadon nawa.
Farin jinin 'yan matan. To amma a cikin 'yan matan da suke ji suna son ka, shin akwai wanda kake ji a ranka kana son ta?
Banda ke akwai wata.
Astagfirullah. Oh, yanzu oh, kun ji ba? Yanzu banda ni, ni a taƙaice dai ni kana so nake.
Kina so na ne.
Banda ni, no. Banda ni akwai wata.
Kina so na ne.
Ina jin ka. Wace ce wannan? Wace ce ita?
Wace ce? Ban san ta ba ni ma.
Kamar ya baka san ta ba? Ka ce banda ni.
Eh, akwai wata.
Akwai wata.
Ai abu ne a cikin
Ai ko masu ji ma sun tabbatar da cewa watan da aka faɗan fa ka san da zamanta, so bayan da za ka ce baka san ta ba.
No, kamar yadda ke ma ban san za ki zo ba. Haka ita ma ban san za ta zo ba.
Baka san zan zo kuma ni ban san za ka zo ba.
Ba ki san zan zo ba dai.
Ai kai ka zo. So
Ban san za ki zo ba.
Sannan tambayan da zan maka next shine, idan ba za ka damu ba, za ka iya siffanta min irin macen da kake so ka aura?
Ni? Ta gari kawai.
No, ba hali ba.
Okay. In siffanta miki
Ba hali na ce ba, siffat like Siffanta nake so ka siffanta min ita.
yanayin siffarta? Okay. In siffanta miki yanayin halittarta, Yanayin yanda nake.
Yanayin kalan macen da kake so ka aura. Eh.
Kin gane? Okay. Irin dai doguwa, kar ta fi ni tsayi fa.
Kar ta fi ka tsayi saboda kar ku je kuna tafiya kana ganin tsakiyan kanka.
Yawwa.
Na gane.
Doguwa, kamar doguwa dai, duk macen da ta kai ni tsayi to gaskiya doguwa ce.
Doguwa ce.
To ya zamana dai kan mu kusan ɗaya.
Amma kuma kamar na fi ka tsayi ai duk ko a yanda muka zauna gani nake kamar ina kallon
Ina? Kan tudu kike, ina kan gangare, shi yasa.
Oh, ashe haka ne, ina jin ka.
Kin gane?
Kana son mace doguwa kar ta fi ka tsayi.
Kar ta fi ni tsayi.
Eh.
Kin gane?
Eh.
Yawwa. Kuma kar ta fi ni fari.
Kar ta fi ka fari.
Gaskiya.
Wankan tarwaɗa kenan kake so.
Yawwa, kar ta fi ni haske kamar yadda nake.
Eh, haka kake so, kar ta fi ka.
Yawwa, kar ta fi ni haske.
Kuma kar ta yi baƙi.
Yawwa. A'a, ba wai kar ta yi baƙi ba, kar dai ta yi. Kin gane, kar ta fi ni haske.
Ta fi ka Eh, na gane.
Yawwa. Irin macen nake so.
Ai baka ƙarasa ba.
Hmm?
Baka ƙarasa ba. Ka ce doguwa.
To shine nace irin macen nake so.
Ba ka son ta fi ka haske. Kyakkyawa ko mummuna?
Eh, ai waye zai so abu mummuna?
Ok, kyakkyawa kake so.
Kyakkyawa mana.
Kamar Breaker.
Yar gidan baba, kyakkyawa kamar ke ɗin nan.
Ah, kun ji ya sake faɗa ko? Kamar ni.
To.
So, rayuwarmu na yanzu za ka ga mace idan tana son namiji, menene yake jan hankalin mata? So nake ka faɗa min. Da yake sawa idan tana son nan, menene kuke musu? Yake sa mace idan ta ji a ranta tana son namiji, komai za ta iya mishi.
To ai wannan, kina ji, mata ne ya kamata ki ma wannan
No, har da mazan ma, kar ka damu. Za ka iya bani amsa.
Ta ya?
Menene, wani irin soyayya kuke shayar da su da shi? Wani irin soyayya ne kuke shayar da su? Ka gane?
Mu maza?
Eh, da yasa duk abin da ka ce wa mace, sai wani namijin fa sai inda ya juya ta fa yake juyuwa.
Eh to.
A matsayinka na namiji kuma a matsayinka na Breaker, ya kamata ka san irin soyayyan da kuke yi. Yanzu fa ka ce kai duk macen da ta ganka sai ka kyasa, in ma killa ko saboda shiganka kai dan wanka ne, ko kuma maybe ko akwai wani abu special game da kai wanda ni ban sani ba kuma yan kallo ba su sani ba.
No.
Maybe shi ne yake, eh mana, kamar shi ne yake attracting din mata zuwa gare ka, shi yasa na maka wannan ta.
Baki sani ba kuma?
Menene wanda kuke musu suke jin kai a rayuwa na ba zan iya rayuwa ba tare da wani ba?
Eh to, gaskiya more especially dai abu na farko, ko kai waye, in dai kai namiji ne, to ka zama gaye.
Watan gaye yake jan hankalin mata.
In ka zama gaye, ka zama legend, to dole mata za su so ka, saboda kowace mace ba ta son ƙazami. In dai kai ƙazami ne.
Irin masu warin hammatan nan, ka gane?
Kina ji, ba ruwa da.
Irin masu warin hammata da warin baki sun zo kusa da ke kana
In dai in dai yawwa, in dai mace ce Yawwa, in dai mace ce, ko a ina take, tana so a ce ta zo da saurayinta guri gaye ne.
ya ɗaga hammata ki masa.
Kin gane, duk da dai tana kishi, amma za ta so ta zo guri ta ga ana kallon sa saboda ya yi wanka, ya ci gaye.
Ba raini. A'a, ni ba zan so in je wuri ana kallon saurayi na ba, saboda mene?
To ai kallo biyu ne ai. Zai yiwu ba kya so ki dinga kallon sa ana mai kallon ya zo a gaye. Ake iya sa mai gwanjo ma, kaya wanda ba su da kyau, kinga in ya zo guri dole za a dinga kallon sa.
Ba wai ba na so yayi kyau bane ba. Ka gane, ina son saurayi ne yayi kyau na wuce misali ma.
Na gane.
Amma wannan kallon ne kai. No, ba na so.
To ai in dai ka kai ka yi wanka ka ci gaye, dole in ka zo guri a kalle ka.
A dinga kallon.
Dole ne wannan, ai a rubuce ne ai. Ai a ka'idar wanka, in ka ci gaye ka gitta guri, kaga kowa baya kallon ka, amma kana juya baya, Eh, kana juya baya kaga idon kowa yana kan.
A kalle ka. Confidence kana tafiya. Yanzu dai a taƙaice shawaran da kake ba ma gayu shine kowanne yayi ƙoƙari.
Shawarar da nake ba wa maza.
Maza ga, okay, maza.
Yawwa.
Yanzu a taƙaice shawaran da kake ba maza shine ya su yi ƙoƙari su zama maza masu tsafta kuma gayu.
Ai ba ma wai shawara bace, umarni ne.
A'a, ba umarni ba.
In kana namiji, ka zama gaye.
Shawara ne. A'a, sai ya ga dama, shawara ne ba umarni ba ne.
To kawai ka zama gaye in dai kana namiji, kar ka yadda
Ka zama ƙazami mai warin hammata.
Ka zama gaye kawai shine. Saboda me? Kada a fika kuɗi a fika wanka, abin zai yi yawa.
Gaskiya.
Ko da a ce an fika kuɗi, an fika jin daɗi, kar ka yadda a fika wanka.
A fika wanka.
Kin gane?
Kuɗin ma ka yi ƙoƙari ka fi su da shi.
Eh, ka ƙoƙari ka nemi kuɗin.
Ka yi ƙoƙari saboda a wannan generation ɗin kuɗi shine everything.
Eh, kuɗi ne shine everything gaskiya. In kana da kuɗi, kana da damammakin da zaka yi abubuwa da yawa. Amma idan babu kuɗi, da ka fara za ka yi tsayawa.
So yanzu Malam Breaker.
Nazifi.
Nazifi Breaker. Like da kaga kayi kama da Breaker, me ya fara baka sha'awa? Da ka fara like creating wasu abubuwa wanda har ya kai ga an san kai wani, in aka gan shi a like waƙa ko wani abu, video haka, a ce kai wannan kaman Breaker ne, me ya fara baka wannan sha'awa?
Eh to, gaskiya ni kawai sama ta ka.
Me ma'anar sama ta ka?
Kawai sai dai na ji ni tsindin kamar ka jefa abu cikin ruwa.
O, jin ka kawai kai a cikin wannan yanayin.
Yawwa, kawai sai dai na ji ni a wannan.
Kawai ana ganin ka, kai ga Breaker, ga Breaker.
Kawai shi.
To ƴan uwana mata da maza da abokan arziki, kuna tare da Nazifi, like Nazifi Breaker.
Nazifi Breaker.
Amma fa ba shine Breaker ban gaya muku gaskiya, ba shine Breaker Wannan photocopy ne.
Ba shi bane wallahi. Kun taba ganin mutum photocopy? Takarda ce ake zuwa a photocopy, kuma kun sani.
Photocopy na Breaker ne, wata mai kama da Breaker, kun gane?
So ko akwai wani tambayan da zaka iya?
Eh, zan iya miki tambaya guda ɗaya zuwa biyu.
Ina jin ka.
Da Allah, me yasa ku mata kuka mai da samari tamkar riga?
A cire wannan a sa wannan.
Eh.
Ka zo gonan shi. Magana na farko shine abin da ya sa mata, most especially mata, like zaurawa ma zan ce maka, duk 'yan mata ba su fiye wannan ba, ka gane? Namiji ne zaki yi soyayya da shi tsakaninki da Allah, kuna soyayya, kuna son juna. Last last, maybe ke kin riƙe namiji ɗaya ne, daga ƙarshe kawai sai ki zo like sai ki tsince shi yana soyayya da wata, ba ma take yake yi ba. Kana ji? Ko kuma a'a, namiji ne wanda za ki yi soyayya da shi a ranki tun kina waje, like ba ki haɗa soyayyan shi da wani har ya kai ku ga aure. Kun zo kun yi auren kuma. Sai ana shiga gida sai ki ga mood ɗin shi ya canza, yanayin shi ya canza, hantara. Mai gida, ga ruwa, tashi ki bani wuri nan. Ni na ce miki kawo ruwa, ko na ce kina buƙata? Sai ki ji irin like shin anya kuwa ba wani ba canza shi aka yi ba, like tunda a waje muna soyayya sosai, kuma sai aka shigo gida kuma komai ne ya hantara.
Kina pretending.
Ba za ki je ki min abinci ba, haka aka koya miki a gidanku. So you see, Ba pretending ba ne.
Wannan pretending ne. Mu mun san auren dole kawai ake yin wannan.
Tsaya ka ji. Wallahi ba auren dole ba.
No.
A wannan lokacin akwai auren da ake haka, kuma da idan an yi auren da aka ga at last macen wannan auren ya fita mata a rayuwa, ya fita mata a kai gaba ɗaya, ta ji auren ba ta son shi. Ka gane?
Gaskiya wannan pretending ne.
Shine idan mace ta fito sai ta yi tunanin, to na yi soyayya tsakani da Allah, na auri namiji, ya zo ya mun wulakanci, wani har da zagi, ya zagi uwa ke zagi ubanki, kamar a duniya bai taɓa ji yana son ki ba. Sai kun rabu sai ki ji gaba ɗaya anya ni zan sake riƙe namiji ɗaya? Gwara idan na yi soyayya da wannan ya rabu da ni in samu wani, in kuma wannan bai mun ba ma in canja. Shine abin da yasa kuke gani kamar mun ɗauki maza kamar rigan sawan mu, duk wanda muka ga dama mu sa yanzu, an jima mu canja, mun ga dama a lokaci ɗaya za mu iya sa riga guda 30 kuma mu canja.
To, tambaya na biyu. Har gobe mata suna ganin maza sun fi mata yaudara.
Ba ƙarya. Maza sun fi mata yaudara. Ko ka san abin da yasa na faɗa maka?
Me dalili? Yar baba.
Iya zaman da ka yi a nan, da ka kalle ni, a iya tattaunawan mu da muka yi, kusan kaman like ya zan ce ma cewa fa ka yi like ni na ji irin like abin da zai sa irin ni na ji kaman ina son ka. Ni na ji like kaman ina son ka.
No, ba wai Ba wai kin ji ba.
Ai masu kallo suna Gani kai ina son ka.
Gani nayi.
Oh, let's leave it like that. Gani kai ina son ka, wanda na farko ba soyayya muke yi ba, kuma ban buɗe baki na ce maka Nazifi Breaker, I'm in love with you, ban ce ina son ka ba. Sai ka gani haka. To in wata mace ne, kana ji, a lokacin da aka ji ta fara son ka, kana ji, wanda kai kuma a ranka ba haka yake ba, za ku fara soyayya, ita a ranta tana jin ai wannan kaman daga yanayin maganar da yake kaman yana so ne. Kaga anan ta yaudara kanta, ta faɗa kuma tarkonka, kuma al'alin kai ba haka yake ba. Ka gane? Daga nan an tafi an tafi, idan ta wata fahimci cewa wannan fa ba soyayya so ne yake yi ba, kai kuma killa ka faɗa soyayya, sai kuma can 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 sai ka ji an canza ka, kai kuma ka riga da ka faɗa.
Yanzu dai a taƙaice mata sun fi maza yaudara, kin yarda da haka?
A mata ba su fi maza yaudara ba. Ku maza kuna da wulakanci idan aka aure ku.
Kin yarda da haka?
Wasu mazan suna wulaƙanta mata, ba su san mutuncin mata ba kwata-kwata.
Allah.
Shi yasa idan za a ga mace kamar irin mayaudariya ce, which is ba haka bane.
To, ga tambaya kuma ta uku. Me yasa ku mata ko ba kwa son mutum, in dai yana da kuɗi kuka aure shi, ba za ku yarda ku fito ba?
Wayyo, ai ka zo wurin shi. Ko ba na son namiji, idan yana da kuɗi, yana zuba min kuɗi, to ni I'm in love with him kawai. Wanda kuɗin ni fa nake so. Ba fa shi nake so ba.
Gaskiya maza mu tashi mu nemi kuɗi wannan.
Gaskiya kowanne namiji ya ƙoƙari ya nemi
Wallahi kowane namiji ya tashi ya nemi kuɗi. Kun dai ji.
Wallahi ni I'm in love with money.
Idan mutum bai da kuɗi?
A'a, in mutum bai da kuɗi ba ai ba zan iya soyayya da shi bane.
Ba za ki so shi ba. A To gashi.
Zan yi soyayya da shi. Tambaya ka min na cewa me yasa mata ko saurayi, idan saurayi yana da kuɗi ko ba sa son shi suke soyayya da shi, sai na gaya maka wurin ka zo. Saboda ni ma idan namiji like ba shi da kuɗi, like idan like yana da kuɗi, namiji yana da kuɗi, zan yi soyayya da shi ko da kuwa ba na son shi, saboda duk abin da nake so zai mun.
Na gane.
Ko mota na ce in fa yana so na fa, ko mota na ce mishi, "Bawan Allah, ina so ka saya min," zai saya min. To me zai sa in kishi?
Babu.
Ina nake shirin sayan Lamborghini kwanan nan zan saya.
Lambo.
Lamborghini nake shirin saya. They play, go and sleep.
Lambo.
Ana nan, I go buy Lamborghini, zan zo har ƙofan gida ne pon ce Nazifi fito, na siyo Lamborghini.
Gaskiya ba za ku tashi ku nemi kuɗi.
'Yan uwana maza da mata, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu da tattaunawar mu, sai mun haɗu a shiri na gaba insha Allah. Kuma zan sake kawo muku wasu sababbin fuskan, zan kawo muku su. Sai mun haɗu a shiri na gaba.